إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 60 da na 36, hadisi na 41 a karatun na Al'umdatul Ahkam, littafi mai albarka na Imam al-Maqdisi al-Hanbali ad-Dimashqi. Yau 14 ga watan 11, watan Dhulqa'ada, bayan shekarar jata 46, bacin 401, yau 12 ga watan 5, watan Mai, shekarar 2025. Muna cikin babi da yake magana akan alhaid, wato haila, jinin da yake fitowa a kowace 'yar Nana Hawwa'u in ta kai manzali na balaga, sannan kuma idan ta kai sinnul ya'as, wato shekarun da ba a zaton za ta haihu, Allah ya ɗauke mata wannan jini. Jinin alhaid jini ne wanda Allah tabaraka ta'ala ke kawo shi, yake zama a mahaifa don yin shirin karɓar ɗa, ya ba wa ɗa ruwa da jini da manumfasa. To idan ya kasance babu ciki, to jinin nan dole ya fita. Idan bai fita ba kuwa, to ya zama matsala. Saboda hikima ta Ubangiji, sai aka kowace mace akwai al'adarta. Jinin nan yana fita ga wata matar sati ɗaya, wata ya haura zuwa 15, wata kuma ƙasa da sati ɗaya, kwana 4, kwana 3, kwana 2. Shi sa malamai da suka yi magana akan wanne ne aktharu ayyamul haid wa aqallu, wato yaushe ne ranakun haila mafi yawa da kuma mafi karanci. Mafi yawa cewa suka yi laysa lahu aqall, suka ce ko da ɗigo ɗaya ya zo, in dai ɗis ya ɗigo, to ya zama haila in bata sake zuwa ba. Sannan game da aksaru suka ce 15 kamar Malikiya da makamantansu. Wasu kuma suka ce la haddala. To amma ƙauli mafi inganci akwai istihaba. Istihada irqun ne, wato jijiyar jini ce, sai Allah ya bawa shaidan dama, sanda in Allah bai bashi dama ba da iko ya taɓa. Allah zai ba shaidan dama sai ya tsinka ta, tsinka wadda ba ma ganewa, sai jini ya fito ta hanyar da ɗaya jinin yake fitowa, jinin al'ada. To amma bambancin su yadda muka karanta cewa jinin al'ada yana da duhu-duhu, yana da wari, yana da kauri. Shi kuma jini yadda muka sani, kamar yadda za a yanka rago, a yanka kaza, jini ne gashi nan a jajawur, baya wari sai dai warin jini, kuma warin jini wanda yake hulɗa da jini ya san shi. Sannan baya fitowa very clot, baya fitowa a dunkule, sai dai idan ya bushe ne za ka gan shi da wannan siffa. To wannan hadisin za mu karanta, irin hadisin da mu karanta wancan satin ne, yana da alaƙa da shi. Shi yasa ina jin ba za mu daɗe wajen bayani, sau duk abin da aka ambata ya riga ya wakana. Kamar yadda muka saba, muna karanta da Larabci, sannan kuma a karanta a yi fassara, sannan a yi takhrijin hadisi, sannan a yi sharhi, sannan a faɗi ma yustafadu min alhadith. Allah ka ba mu iko. Malam ya ce alhadith alwahid wal arba'un an Aisha radiyallahu anha anna Umma Habibata istuhidat 7 sinin فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك فأمرها أن تغتسل. قالت: فكانت تغتسل لكل صلاة. Wannan shine hadisi, ba shi da wahala, ba shi da girma, yadda mutum zai haddace cikin sauƙi, sai dai fa'idoji wanda za mu ɗauka daga ciki. Malam ya ce alhadith alwahid wal arba'un, hadisi na 41, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara da a gare ta, mu Allah ka yadda da mu. Anna Umma Habibata, cewa Ummu Habiba, istuhidat, wato al'ada wacce take zuwa ta rashin lafiya ko kuma jinin haila wanda yake na rashin lafiya, shine istihaba, ya riske ta 7 sinin, har shekara 7. Wato nan istuhidat mabni lil majhul ne da za mu ambata a lokacin da za mu yi sharhi insha Allah.
Fasa'alat Rasulullah sallam an zalik, sai tambayi ma'aikin sallam game da wannan abin da yake samun ta har shekara 7. Fa amaraha sallam, ya umarce ta an taghtasila, ta yi wanka. Wannan shine ƙarshen hadisi, ya ce ta yi wanka. Qalat, sai ta ce, fa kanat, wace ta faɗa? Nana Aisha. Fa kanat taghtasilu li kulli sala, ta kasance Ummu Habiba tana wanka a duk lokacin da ta yi sallah ta farilla. Wannan shine ƙarshen wannan hadisi da za mu ɗauka insha Allah. Takharijin sa, mai takhariji a faɗi wanda ya rawaito da littafi da babi da kuma feji inda hali. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan littafi a cikin sahihinsa, wannan hadisi a cikin Sahih al-Bukhari. Wal lafzu lahu, wannan lafazin na Imam Bukhari ne. Ya kawo shi a cikin Kitabul Haid, littafin da yake magana akan haid, babu irqil istihaba, babin da yake magana akan wato jijiya ta istihaba. Jijiya ita ce jijiyar jini. Wancan lokacin mun ba da misali, hadisi mai lamba 327. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, Kitabul Haid, shi ma ya kawo Kitabul Haid, babul mustahaba ghasluha wa salatuha, babin da yake magana akan matar take cikin yanayi na istihaba, yadda za ta yi wanka da kuma yadda za ta yi sallah. Hadisi mai lamba 334 da hadisi mai lamba 63 da 66. قال الحميدي، إمام الحميدي ke faɗa a cikin littafinsa Aljam'u Bayna Sahihain, hadisi mai lamba 443 da kuma hadisi mai lamba 64. قال الليث ابن سعد، Layth, Imamu Layth ibn Sa'ad al-Misri al-Fahmi yake cewa lam yadhkur Ibn Shihab, shi ɗalibin Ibn Shihab, shi Imam Layth ya ce Ibn Shihab bai ambaci wannan lafazin ba, anna Rasulullah sallam amara Umma Habibata binti Jahshin an taghtasila. Sallam bai umarce ta ta yi wanka ba inda kulli sala, a kowace sallah. Walakinahu shay'un fa'alathu hiya, sai dai ita Ummu Habiba binti Jahsh ita ce ta yi wannan al'amari, ko ta fahimta daga cikin wato abin da yake kasancewa tunda za ta yi sallah, kuma sallah ta farilla, lallai akwai muhimmanci a yi wanka ga kowace sallah ta farilla. Kamar da za mu zo mu ji, ba wajibi ba ne, amma mustahabi ne. Imamu Zarkashi yake faɗa a cikin Nukat nasa, shafi na 56, ya ce gaslu hali kulli salatin lam yaqa bi amri sallam. Yadda Ummu Habiba in za ta yi sallar magariba sai ta yi wanka, kaga ana buƙatar ruwa sosai kenan. In za ta yi sallar isha sai ta yi wanka, wankan da aka sani dai na al'ada, wankan juma'a wanda kana buƙatar ruwa sosai. Ta wanke ɓangaren da jini ke fitowa, sannan ta yi alwala, sannan ta zuba ruwa a kanta sau uku, sannan ɓangaren dama sau uku, hagu sau uku. Haka ana buƙatar ruwa. Kaga tana buƙatar ruwa wanda za ta yi wanka har sau biyar a kullum. Yake cewa a sallan bai umarce ta da ta yi wanka ba, kama bayyana fi riwayati Muslim, kamar da zo a cikin riwayar Muslim. Yace wa lafzu, lafazin sa, fa amaraha an taktasil. Riwayar Imam Muslim, a sallam ya umarce ta ta yi wanka, amma bai ce li kulli sala ba. Fa kan taktasilu li kulli sala, aikin ta ce aikin sahabiya ne, kuma abin ya bazo janna na Aisha bata hana ta ba. Wa kaza zakarahu al-Humaidi fil jam'i bayna sahihain, haka shi ma Imam al-Humaidi ya ambata, kamar da Zarkashi ya ambata, kamar da Humaidi shi ma ya sake ambata, kamar da Ibnu Sa'ad ya faɗa cewa wannan al'amari bai wakana ba. Wannan shine bayani a taƙaice game da wato takhrijin wannan hadisi. Dama idan ba a manta, Umdatul Ahkam littafi ne wanda ke kawo hadisan da aka sami ittifaki tsakanin Bukhari da Muslim. To kuma gashi ruwayar mun ji yadda Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu na gaba shine sharhi kan wannan hadisi, wanda yana da muhimmanci a dan kula da shi, saboda akwai masail da yawa a ciki. Malam ce ana Aisha, daga Nana Aisha, ita ce Ummu Abdullah, Ummul Mu'minin, wanda bayani akan ta ya riga ya gabata. Ita ce kadai mata da sallam ya aura budurwa, sannan ya tafi ya batta bata haihu ba, saboda haka ya mata alkunya da Ummu Abdullah, wato Abdullahi bin Zubair dan ƴan uwarta Asma, dan ta samu farin ciki. Sallam ya kasance yana faranta wa matakunsa, yana faranta wa 'ya'yansa. Sallam Yana musu muda'aba, yana jin daɗi da su, su ji daɗi. To wannan alkhairi ne, saboda mace arziki ce, mallantana miji shi kuma da zai je ya nomo, ya sha wahala, ya yi gumi. Har aka yi wani debate wai da mai gida da matar gida wanne ya fi falala? To wanda suke goyon miji suka ce in bai nemo ba zai bata, ita kuma aka ce in ba dafa ba wa zai bashi? To ala kulli hal yanzu maza sun ci ɗamara, sun iya dafa abinci. Idan matakun ba su dafa ba sai mazan su dafa. To Nana Aisha radiyallahu anha ta fi kowace sahabiya rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce ta tattaro duk hadisan da suke da alaka da harkar mata da irin wannan abubuwa na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Take cewa anna Umma Habiba, Umma Habiba istuhidat, wato al'ada wacce take ta istihada, ta rashin lafiya ta kama ta. Tunda al'adar da aka sani wacce take ba ta rashin lafiya ba ita ce haila. To akwai kuma al'ada take zuwa take riskan mata wacce take ta rashin lafiya ce, ita ce istihada, wanda mun yi bayani a kanta. Saboda haka istuhidat bi ma'ana asabaha al-istihada 7 sinin, shekara 7. Wannan bayani ne game da shekarun da ta yi har shekara 7 tare da wannan rashin lafiya. Fasa'alat Rasul sallam, ya tambayi sallam an zari game da wannan. Fa amaraha an taghtasil. Jawabinsa da amsar shekara 7 bai mata magana akan magani ba, ta ki samu likita, ki sa ɗan ƙunzugu ke kaza, a wata ruwa ya faɗa, ko kuma ki samu magani na gargajiya ki sha. Sai ya gaya mata abin da zai amfane ta wajen ibada. Wato ashe idan Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, kafara ce kuma samun daraja ne. Duk inda ya ciwo a jikinka, duk inda ka samu damuwa a cikin zuciya, abin da kake zata bai zo ba, ka samu tashin zuciya da fargaba, duk kafara ce ga mumini kawai. Allah ka sa muna cikin mumini. Sallam ya umarce ta an taktasil, ta yi wanka. Nan wankan da za ta yi inda intihai muddati haidhiha ko haidatiha, sai ta duba kwanaki nawa take haida. To idan haida ta ƙare za ta yi wanka. Wasu malaman suka ce a nan abin da ake nufi taktasil, za ta yi wanka a duk lokacin da za ta yi sallah, kamar yadda ta ɗauka ta fahimta. Fa kan taktasilu li kulli salah. Imam al-Ismaili ya yi ƙari a ruwayarsa, wato ya rawaito fa amaraha an taghtasila wa tusalli, ya ce ta yi wanka ta nan ta yi sallah. Imam Muslim ya rawaito makamancin haka. Wa hadha al-amru bil iktisali mutlaqun fala yadullu ala tikrar. Fadin sa cewa ta yi wanka mutlaq ne, kawai ke wanka ya wadace duk sallolin da zaki, sallar magariba, sallar isha, sallar la'asar, in kika wanka ɗaya isa. To amma ita fahimta a faɗinta, qalat fa kan taghtasilu, tana wanka min ad-dam, ta wanke wannan jinin da asabaha yake fito mata, li'annahu min izalati an-najasa. Wanda jini irin wannan rashin lafiya najisa ce, kuma daga cikin sharɗin sallah, ingancin sallah, mutum ya kawar da najasa a muhalli, a tufafi da kuma jiki. Yace fataghtasil li kulli salatin, dan a samu ingancin sallah, a samu karbuwa. Wannan bayani da mu karanta, aka ce li kulli salatin mafruḍa, a kowace sallah ta farilla ita wannan baiwa Allah take yi. To amma mijin sallan bai gaya mata ba, amma haka ta fahimta, ko wuta ji a wajen wuta wasu ƙawayenta, wato wanda ke sahabbai ne mateku suke irin wannan al'amari a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana da kyau mu san wace ce Ummu Habiba da kuma abin da malamai suka faɗa a kanta a tarihinta. Ummu Habiba ta shahara da wannan alkunya Ummu Habiba. Ita ce ‘yar Jahsh, ‘yar uwar Zainab Ummul Mu'minin. A sallam yana da mata sunta Zainab, yana da Zainaban, yana da Zainabu guda biyu. To akwai Zainab binta Jahsh Ummul Mu'minin, to ita ce ‘yar uwar Ummu Habiba. Allah ya ƙara yadda a gare su gabaki ɗaya. Ita wannan Ummu Habiba tana ƙarƙashin, wato tana auren Abdurrahman bin Auf, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da zuwa cikin Sahih Muslim da riwayar Amr bin Harith. Wannan baiwa Allah Ummu Habiba, wasu malamai suka ce sunanta Ummu Habib, babu takuri, babu ha a ƙarshe, kamar da Imam Al-Waqidi ya faɗa. Sannan Imam Al-Harbi shi ma ya bi shi a bisa wannan. Sannan Imam Daraqutni ya inganta wannan bayani cewa yana ganin haka ne, Ummu Habib ce ba Ummu Habiba ba.
To a bisa wannan aka samu ruwayoyi kala-kala. Imamu Malik a cikin Muwatta ya kawo wannan ruwayar ta hanyar Hisham ibn Urwa ibn Zubair, shine babansa, ibn Awwam, daga Zainab binti Jahsh allati kanat tahta Abdurrahman ibn Auf kanat tustahab. Ita ce wacce take al'ada kamar yadda aka ambata. Sannan akwai ruwaya ta Abi Dawud, Imam Tayalisi a cikin Musnad ɗinsa, shi kuma ruwayarsa an Ibn Abi Dhi'ib an Zuhri an Urwa wa Amra, so biyu, Urwa da kuma Amra. Amra an santa tana yawan rawaito hadisi daga Nana Aisha. To haka shi ma Urwa ibn Zubair yana rawaito hadisai daga wajen Nana Aisha, dukkaninsu da wannan ruwaya. To wannan ƴan uwar tata ita ce matan Ma'aiki sallam, Zainab binti Jahsh. Asalin Zainab sunanta Barra, a sallam ya canza mata suna ta koma Zainab. Bacin ta musulunta ta zama matan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin asbabun nuzul da Imam al-Wahidi, kamar da Hafiz bin Hajar yake faɗa, sallam ya canza mata suna bacin an sallam ya aure ta. Kuma ya halatta ka canza suna idan suna akwai, saboda lafazin barra wato biyayya ga baki ɗaya, kamar akwai mubalaga, wato akwai isa matuƙa wajen yabo. Barra kawai mai biyayya ga baki ɗaya. Akwai lafazin barra waje, wannan larabci ne mara kyau, ka ce masa ukhruj barra, wato fita waje. To amma larabci mai kyau ba haka ba ne. Saboda haka barra ce biyayya ce ƙarshe, ibada ce ƙarshe. To kamar sunan ya kai mubalaga, isa matuƙa, sallam ya bata Zainab irin sunan ƴan uwarta. Ita ma ƴan uwarta ta wacce ta zo a wannan hadisi, matar Abdurrahman bin Auf, sunanta Zainab ita ma. To abin ya cakuɗe. To saboda haka suna da ƴan uwa sunanta Hamna, ita ma kanat tustahab, ita ma tana wannan istihada da. Saboda gida ne guda biyu suna wannan al'ada ta istihada. Saboda haka wani suka ce an sallam ya sanya mata suna Zainab ne saboda ita ƴan uwar tata mai suna Zainab ɗin ta asali alkunya ta shahara da ita, wato ta shahara da alkunyar Ummu Habiba. Amma da ba dan ba, da sai a ce Zainab babba, Zainab karama. To sai sa matarsa Zainab, ita kuma yaya tata Zainab ce har ila yau, amma kuma ta fi shahara da mai Ummu Habiba, dan a kauda wato saɓani da kuma rashin fahimta. Wannan shine a taƙaice game da wato Ummu Habiba, matar Abdurrahman bin Auf, wacce ta kawo ƙara a halin take ciki tana cutar istihada har shekara 7. Yanzu za mu ɗauki ma yustafadu aw yustanbatu min alhadith. Ina jin mana da masail wajen guda 16 ko 17 ko 18, idan da lokaci Allah ya sa mu gama lafiya. Daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi, hirsus sahaba radiyallahu anhum rijalan wa nisa'an ala al-ilmi wal fiqh fi din, cewa yadda sahabbai mazansu da matansu suke da kishi da naci da ƙoƙarin sanin fiqihu da ilimi da fahimta addini. Su ma kenan, ballantana mu su suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaban su, ba su tambaya ba, za a musu wahayi daga wajen ma'aikatan sallam ya ce musu kaza, kuyi kaza, kuyi kaza, ayu za su sauka, su sauka, sallam ya musu bayani. Amma duk da suke kwaɗayin sani. Me za ka ce ga mu, mu da ba mu da wahayi, ba mu da alaƙa da sallam, sai dai soyayya da imani da shi sallallahu alaihi wasallam? Lallai mutum ya dage wajen sanin ilimi. Duk abin da ka sani ka ƙara sani, ba wani abu ba ne. Wato mun babi at-tathbit ko tathbit al-ilm, tabbatar da ilimi da kuma sanya shi tabbata a cikin zuciya. Shi ilimi bil muzakarati yastaqiru aw yathbutu, da muzakara ta ilimi ake tabbatar da ilimi. Kamar Qur'ani ne, ka haddace, kana da hadda, ka haddace sura kaza, samu wanda ya haddace, zauna mai tilawa, kana yi yana yi, zaka gane ta zauna ko bata zauna ba. In bata zauna, sai ka je ka ƙara ta, ka gyara ta. To yawan karanta ilimi mutum yana sa ya zama cikin malamai. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Abu na biyu, al-ghuslu inda kulli salatin fi haqqil mustahada mashru'un wala yajib. Yin wanka a duk lokacin da mai istihada, mai cutar istihada, wanda jini ne ba mai wari ba, jini ne wanda aka sani normal yake fitowa, dan ya hana ta sallah, ya hana ta ibada. A sannan yake faɗa shi dan ne yake tsinke wannan jijiyar dan ya hana ta ibada. To mashru ya tabbata a cikin shari'a da ta wanka a kowace sallah, amma ba wajibi ba. Abu na uku, al-ghusl al-wajibu wa inda inqida'il haid la siwa.
Yaushe ne mace za ta yi wanka, wanka na wajibci? Shine a lokacin da haidarta, al'adarta ta yanke, al'ada ta tsaya, haila ta tsaya, to wannan wankan da zaki na farko shine wajibi. Wanda ya zo baya kuma na kwalliya ne ko na wani abu. Amma wanda ake buƙata zaki sallah in babu shi. Mun karanta wancan lokaci, lallai abin da ya kamata ta fara shine mai wanka, sannan ta yi sallah. Idan ta manta ta yi sallah ba ta yi wanka ba, wasu malamai suka ce la shay'a alaiha, babu komai a kanta. Wasu malamai suna gani kuma malaman fiqhu a lallai ta koma ta sake wankan nan, sannan kuma ta sake wannan sallar da ta gabata. Mun faɗi hujjar su, aya mai tabbatar da wannan bayani, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Mun manta, Allah kar ka kama mu da shi. Hadisi ma sallam, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata wan nisyan. Allah ya yafe wa al'ummarsa abin da suka yi na kuskure da kuma mantuwa. To me kwanta yi wanka ba ta yi wanka ba, ƙoƙarin ta yi sallah kada lokacin sallah ya fita, to ta yi sallar, to insha Allah ba sai ta sake sallah ba. Abu na huɗu, al-istihadatu qad tanqati'u wa tabra'u minha al-mar'a. Al-istihada annan za ta iya yankewa duk lokacin da Allah ya ga dama ce ta yanke, ko da cuta ce. To idan ta yanke, to mace ta fita daga cikin wannan yanayi na wato jarrabawa na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abu na biyar, inna damal irq la yujibu ghuslan. Shi wannan jinin da yake fitowa ta ƙasan mace, tunda ba na al'ada ba ne, to baya wajabta wanka. Wankan da za a yi ba wajibi ba ne. Abu na shida, al-istihadatu la tamna'u min al-mar'ati as-salah wa mubasharatiha lil ibadat. Wato jinin istihada baya hana mace sallah, baya hana mace sallah ko baya hana ta yin wani abubuwa na ibada, karanta alqur'ani, zikiri, ambatan Allah, istighfari, tintintini game da girman Ubangiji da halitta tasa subhanahu wata'ala, duk baya hana mace ta yi wannan. Abu na bakwai, fihi ahammiyatu izalatin najasa mutlaqan. Wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin kauda najasa, kauda najasa mutlaqan, saki ba kaidi. Duk inda ga najasa kauda ita, a jikin gidanka, a jikin tufafinka, a inda zaka yi sallah, a inda zaka zauna, lallai a kauda najasa. Yasa hadari ne mutum ya kasance masan gidansa yana fitowa yana cutar jama'a, warin gidan ko kuma bawulin na fitowa. Ran da Allah ya jarabi mutum da makwabta masu yin fitsari a bangon gidansa, ya shiga uku. Allah mana maganin su. Sai ga mutum kawai ya zage, ya ɗauko cuta ya baza maka a bayan gida, kuma ya yi gaba, shi bai je gidansa ya yi ba. Wannan mutanen muna nan muna fama da su, Allah shi dai su. Kuma sai ba macen ba namijin, ba uwar ba ɗan. Wani ɗan uwanmu ya taɓa zuwa kudu, ya tafi NYSC, daidai tagarsa sai su zo, uban sai sha a cikin tagarsa. In ya tafi sai mata gidan idan ta zo sha, sai 'ya'yan su ma sha a cikin tagarsa. Ya ce, ya kuke haka ne a cikin tagar ɗakina? Ya ce, ai na common water, na common water kawai, ai ruwa ne ake fesa ma, tunda common water ne shikenan. Su ba su damu da shi ba, amma sun zo mai kunsi a ɗakin su, sun zo gidanka sun maka. To lallai najasa a kau da ita. Allah ƙara mana lafiya. Abu na gaba na takwas, fihi ahammiyatu at-tatahhur mutlaqan. Wannan hadisi ya nuna mana muhimmancin yin tsarki shi ma mutlaqan, sawa'un mutum ya zauna cikin tsarki alkhairi ne, mutum ya zauna da alwalarsa. At-tahuru shatru al-iman, suka ce at-tahuru al-wudu. Idan mutum ya yi alwala, ka samu tsarki kenan. Wata mota son ta shiga da alwalaka, in ma kun mutu ka shiga da alwalaka shikenan. To mutum ya kasance cikin alwala, ta za ka karanta alqur'ani, ta za ka yi nafila, duk da cewa ba sharadi ba ne a kauli mafi inganci wajen karanta alqur'ani sai ka yi alwala, ba sharadi ba ne. Amma wasu malaman fiqh da dama kamar jumhur masu da akan cewa lallai saboda girma alqur'ani kasance kana da tsarki da alwala, amma ba sharadi ba ne. In ba haka ba sai ga mutum ya zauna bai ma karanta alqur'anin ba, kuma ba zai karanta ba. Abu na tara, hakika imani da san addini ya hana tasirin kishi, kishi tsakanin Nana Aisha da kuma ‘yar uwarta wacce take Zainab binti Jahsh, tunda wannan ‘yar uwarta ce, yayar Zainab ce, Amma ta rawaito abin da ya afku ga ƴan uwar kishiyarta, alama cewa imani da san yaɗa addini ya danne kishi. Yanzu sai ka ga inda ake kishi na hakika wanda musulunci bai dare shi ba, duk abin da ya shafi dangin ɗaya kishiyar ba ta kallo, sai ta ji kamar kishiyar aka ambata, ƙanwata, yayarta, babanta, duk ta tsane su gaba ki ɗaya saboda ta zama kishiyarta. Kuma wannan ba musulunci ba ne. Allah ya kawo ta ne dan Allah ya jarraba imani, ita ma Allah ya jarrabe ta daga za ku shiga aljanna da wannan al'amarin da kuke kira suna kishiya, ko ba za ku iya ba. Wallahi mutum kada ya zama da ɗan uwansa zama wanda yake na annaba da kafir yadda ake faɗa, gaba wacce take ta tsananta. To ba a san ghaira ash-shadida, ba a san matsananciyar kishi, ba a so. Wanda ya kasance za a yi kishin miji mai gida daidai wa daida, ko mutum ya dinga tsoron Allah, can Allah ya tambaye shi akan abin da yake. To lallai ba a so wato kishi ya danne ilimi, ya danne tsoron Allah, ya danne yada addini. Duk da haka ta yada wannan hadisi na Aisha radiyallahu anha. Fa'ida ta 10, fi dalilun ala anna al-mar'ata tubashiru su'al bi nafsiha amma ya khusuha. Wannan hadisi na ce lallai wato ya halatta mace da kanta ta zo ta ba da bayani ko ta yi tambaya a ilimi game da abin da ya shafe ta. To a yanzu gashi sai mace kawai kan mutum da ce matarka ta tafi asibiti, kai baka bi ta ba to da shashanci, ta tafi asibiti ta keɓe da wani katon gardi a ɗaki har da sa labule, ya rufe ƙofa kuma ya sa labule, zalunci kan zalunci. Ko baka damu kana can kasuwa ana duba matarka. Ina mamakin irin sakina dafe da mutanen mu suke. Shi ba zai iya bin wannan wahalar ba ya je raka ta asibiti. Ai abin kunya ne a ce kana raka mace asibiti. To menene da an faɗa ba matarka bace? To irin wannan sai ga bai dace ba. Idan an zo ko magana ta addini ta dinga jin kunya ba tambaye wannan masail din ba. In mutum zai je ba da jikinsa a duba, min babu aula ya tambaye wannan masail din, babu kunya a ciki. Abu na gaba, abu na 11, wa yahrumu al mar'ati an takhda'a bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Lallai haramun ne mace ta yi kankan da muryarta, ta mammatse muryarta, ta lallauya ta, ta lauya ta dama, ta lauya ta hagu, ta mammatse ta, ta ƙawata ta, ta sa sharri a ciki. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da rashin lafiya ta karkata zuwa ga mace da abin take da shi, sai zuciyarsa ta karya. Na taɓa baku misali, wani kullum ana azumi yana irin makarantun nan ne, kwaleji kwalejin nan, kullum sai ya kada azumin sa. Na ce wannan shashatau kenan. To saboda ajin maza da mata ne, daga ya ji mota ɗaya sai azumi ya kare. In ce to ban san nan za ka yi azumi ba in dai haka za a dinga yi. To wannan zuciyarsa ce mai haɗari, lallai a cicciɓa shi a masa aure, shine maganin wannan. Yana aure sai ga ya daina, wallahi akwai fitina, shi dan mugu ne azzalimi. To ana masa aure shikenan. To idan yana da wata matar ma ana wannan ƙara masa ta biyu, su shaƙe shi, su tsotse shi yadda ba zai iya, duk a cire wannan sha'awar. Idan ma yana da hudun a je a sa masa ƙwarƙwara, duk a rufe wannan. To Allah ƙara mana imani. To lallai mace in ta san tana da murya mai haɗari, to ta yi tsoron Allah. Allah cikin malam yake ba mu labari wani abokinsa Balarabe ne, in ya buga masa waya baya nan, sai mata ce wa alaikum salam, wa kake nema? Baya nan. Ta kumbura muryarta, wa alaikum salam, mai gidan baya nan, shikenan baram ta aje. Za a gaya masa ta aje. To haka wannan yafi ka kasa gane ma me aka ce, an kore ka, za ka sake buga ba ka sake buga ba. To haka ake so. Gidan da ake sawa ba a shiga sai da izini ko sai da sallama, gidan a rufe. An kwankwan an buga, mai gidan na nan baya nan, shikenan. Yaushe zai dawo ban sani ba, shikenan. Tunda ba wajen da ka zo ba, ka zo wajen mutumin ko an ce baya nan, shikenan. Ko buga masa waya da murya ka kaura wacce wani ba zai sha'awata ba. Allah shi su. Innal asla anna sautal mar'a idza kana bi tariqatiha al'adiyya min ghairi takallufin wa khudu'in annahu laysa bi aura. Wato al-asl, asalin muryar mace al'aura, sautul mar'ati aura, al'aura ce. Me yake nufi da al'aura? Wato yana da hadari, zai taɓa imaninka, zai taɓa zuciyarka, saboda yadda Allah ya su. Yasa almar'atu kullaha aura illa wajha wa kaffaiha. Dukkan mace al'aura ce, gashinta al'aura ne, kar ta fito da gashinta, kar ta fito da kunnanta, Al'aura ce. Sai wajaha, sai fuskarta da kaffai. To ita ma a yanzu akwai masu yin ƙunshi da wannan fulawar dan ta ja hankalin namiji. Wannan ma fitina ce, ai fitina ce. Yasa ake cewa masu yin kunshin nan suna da zunubi su ma. Duk wanda zai ƙunshi ya ƙawata mace, sannan mace ta tsorata namiji da gigita su, musamman manyan tazorai wanda ba su da aure da kuma goron da aka sake shi, tashi hankali ne, an cuce shi. Kuma zunubin yana kan wanda ya yi wannan fulawar, yana kai. Kaga hadari ne babba. Me kuma mutum ya ci halal sai ci mai haram, ya sa an yi fitina. To Allah ya gyara mana. Saboda asalin muryar mace al'aura ce. To amma idan ya kasance Allah ya yi ta ɗabi'an muryarta irin gwangwaram ce, haka take muryarta kamar ta namiji, shikenan sai ta zauna, ba ta buƙatar sai ta matse, ba ta buƙatar sai ta canza, saboda muryarta haka take. Fa'ida ta 13: idan antaqat al-mar'atu thumma wajadat bidhalika fitnatan 'alayha aw 'ala ar-rijali kaffat anhu. Idan mace ta yi magana, ta zo kasuwa, salamu alaikum, sai ta ga maza sun juyo, to ki gane muryarki akwai haɗari. Duk inda kike magana sai maza su juyo su kalle ki, to akwai haɗari. Lallai ki sha kankara, muryarki ta zama akwai mura, ta dashe, ko ki koyi da ake isar da ita, ko kuma kada ki magana. Akwai lokacin da mutum za ta yi maganar, fitina ta koma kanta ita kuma, saboda amsar da wani zai bata fitina kenan. Kamar da za ga matan mu suna zuwa, ba matata fa nace matan mu, wato matan mutanen mu, tana zuwa kasuwa ta so yadi, ta so atamfa. Atamfa ana ce ta 30,000, sai ta so ta 25,000. Saboda me? Wannan haramun ne ma da sa ko da ya mata rigin da ya tsallake ƙarfin hankali. Bai kamata ta yi amfani da baiwar da Allah ya bata ba wajen cin dukiyar da take ba tata ba. Haramun ba ran gome miki ba, ya ba ne saboda muryarki. Shi kuma wawa ga sorogo ya ɗauki kuɗin mai gidansa ya bayar, tunda na ji ma ba nasa ba ne, na mai gidansa. Ba laifin a ce kai ne mai wajen ka bayar sadaka, amma fiya yara ne samari wanda ba su yi aure ba. To bai halatta ba mace ta yi amfani da muryarta ta jawo ita ta faɗa cikin fitina ko ta jefar da mutane cikin fitina. Inda ana bin wani ka'idar da an zauna lafiya, da wani ma ba sai auren ba. Me yake jawo ake cewa ai aure ne? Ɗazu nake ganin wata mata tana magana akan cewa da Allah ya taimaka musu, mutane mata suna buƙatar aure, amma mazajen ga sunan da yawa ba su da kuɗin auren. Shi kansa me ya ci, me ya ba matar, ta yaushe samu gidan da ya zauna, da me zai samu kuɗin da zai ci da ita? Masifa kan masifa, ga tsadar rayuwa. Take cewa take ba da shawara shugaban ƙasa ya rage wasu abubuwa, ya mai da subsidy na NEPA, ya mai da subsidy na fetur, ya mai da subsidy na abinci, duk abubuwa take cewa. Ina yin sa ta aka yi, amma ita tana magana ne su suna so su yi aure, ba wanda zai aure su, ba wanda zai aure su. Ga fitintunu kala kala. To mutumin da ya gane, mace da ta gane cewa lallai sautinta akwai fitina, to da Allah ta ɓoye, kar ta bayyana cikin mazaje. Sai sa aka ce in zaka nemi aure, gidan da zaka je, ka je ka tsaya a jikin katangar. In ka ji uwar tana kwazozon magana, tana ɗaga muryarta ko tana ashariya, ka san ba gidan zuwa ba ne. Duk matar da bata keɓance muryarta, bata damu ba na waje mai wuce na katanga ya ji, ko tana bene ko tana ƙasa a ji muryarta, bata damu ba, to ga ita ma haka za ta. To irin wannan babu laifi mutum ya bincika wajen samun mata aure kawai, amma dan tona asirin jama'a da aibata su, wannan bai halatta ba. Wala tajassasu, Allah hana tajassus. Amma wajen neman aure ya halatta ka binciko hakika dan ka gane me zaka zaba. Abu na 14: idza kana sautuha fatin, idan ya kasance sautin mace mai fitina ne, wato yana sa fitina, fatin, kuma haka Allah ya halce ta, to fatas'al as-su'ala bi wasita ko an tastaftiya bi wasita. To in za ta nemi fatawa wajen malami namiji, to sai ta sa wasita, wasita dan uwanta, ko matar da bata da irin wannan muryar ta fitina. Akwai muryoyi masu fitina. To irin wannan sai ta sa namijin da yake dan uwanta ne, kaninta, yayanta, baffanta, kawunta, ya tabbayar mata matsala ta addini, ko kuma ƙawarta wacce take muryarta babu matsala insha Allah. Abu na 15: almustahadatu taghtasilu bi kulli salah allati yastamiru ma'aha nuzulud dam.
Matar da yake tana istihada za ta iya wanka, ba wajibci ba, mustahabi, ga kowace sallah in jini na zuba gare ta. Bacin ta wanke, ta yi wanka, to sai ta yi sallah. Fa'ida ta 16: wa kadhalika man bihi salasul bawl. To haka malamai suka ce mutumin da ke salasul bawl. Me salasul bawl? Jini bawli ne baya tsayawa. Kuma wannan yana samun waɗanda suka manyanta kamar shekaru 70, 80, 90, 100, ya danganta. Sai bawli ta zuba ba burki, in ka sha ruwa ana jima sai ya fito. To irin wannan in mutum zai yi sallah, to lallai abin da ake so ya alwala. Sai ka alwala, ka wanke wajen, ka wanke wajen. To akwai kuma wanda suke salatul rih, rih bi ma'ana iska, su kuma iska suke ta yi, kana zuwa ka ce bum dum dum, ba haka babu shiri, in ya riƙe ma ba ta riƙu ba, irin tsananin basar ɗin nan sai ta saki. To irin wannan in zai sallah, to lallai ya alwala, to da musiba ce da bala'i, kuma jarrabawa ce Allah ya masa, ya nemi magani. Akwai maganin basir kala kala, suka ce ɗan Kano ma haka suke faɗa. Kuma wannan rana tana kawowa, cin yaji da maiko yana sa, yawan cin zaki duk yana kawowa. Aw jurhin la yarqa, ko gujin wato ciwo ne wanda ya ƙi warkewa, za a gan shi da gulando ne, ga jini na ta fita. To lallai wannan in za a yi sai a kauda jinin, kada ya taɓa riga, kada ya taɓa jiki, a bisa ƙaulin malamai na fiƙihu shine abin da ya dace. Wa man kana hadathuhu da'im, da kuma wanda duk cutarsa a tabbatacciya ce ko da yaushe. To irin wannan abin da ke da alaka da najasa da fitar bawali ko fitar gayidi, to lallai zai alwala. Akwai wanda ke samun matsalar wato hanji, sai kasance in zai gayidi sai ya sa wani tube, a sa masa tube din sai ya haɗe da an fito da hanjinsa waje. In zai gayidi sai an sa masa tube din, sannan kuma gayidin ya fita. A wani bala'i kan bala'i ke. Wani ma bawalinsa shi ma haka ba ya fito ta gabansa, sai an fito masa da shi ta wani ɓangare. Allah ka mana afuwa. To wannan in zai sallah sai ya alwala ga wannan sallar. Wasu malaman suka ce kowace sallah ma sai ya alwala, in zai nafila ma sai ya sake alwala, saboda zai iya fitowa anytime. Suka ce wa hina idin yatawadda'u li kulli salat, wanda ya samu kansa a wannan yanayi zai yi alwala ga kowace sallah. Fa'ida ta 17 ta biyun ƙarshe, alƙaulu sahih, ƙauli mafi inganci, annal mustahadata taftazu li kulli salatin wa dhalika mustahabbun wa laysa biwajib. Wannan shine mun kare karatun mu kuma da shi muka fara. Cewa ƙauli mafi inganci, mai istihada, jinin da ke fitowa na daga cikin jini, hanyar jini, ba na al'ada ba, wato na rashin lafiya ne, to lallai za ta yi alwala ga kowace sallah, ko ta tasilu li kulli sallah, ko ta yi wanka ga kowace sallah. Wannan ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Fa'ida ta ƙarshe, sabrul mu'minati ala ma yusibuhunna, wato haƙurin mataye mu'minai, musamman wannan Ummu Habiba da irin ire su, wannan ta yi shekara 7 tana istihada. Imagine shekara 7 jini yana zuba, kuma ga mijinta yana haƙuri. Yasa shari'a ta sauwaƙe musu, ya halatta miji ya kusanci matarsa tana istihada, saboda cuta ce, ba cutar irin haila ba, jarrabawa ce da rashin lafiya. Sannan da aka ambata, istihadan ba ta da wari, jinin ba shi da wari, ba shi da kauri, ya halatta miji ya kusanci matarsa ta wannan ɓangaren, babu matsala a ciki. Irin haƙurin da suka yi, hazu sabarat alal istihadati tilat 70 sana ko 7 sinin, ta zauna shekara 7. To lallai mata suna da haƙuri, kuma haƙuri a addini alkhairi ne. To wani zai ce me yasa bata nemi magani ba? Ashe mutanen da ba kowa ke neman magani ba. Akwai masu tawakkali, tsan tawakkali, wato abin da Allah ya jarabe mu za mu yi haƙuri a kansa. Wani aka ce wani baka sha magani ba? Mace magani, aka ce maganin me? Aka ce maganin cutar da kake ciki. To wa sanya min cutar? Yace suka ce Allah. Yace to wanda Allah ya fi sanin halin da kake, kuma ya fi so na akan ku. Allah ya fi son mu akan kowa. Allah ya fi son ka akan mu, Allah ya fi so na akan ku. To tunda Allah ya jarabe ni da wannan, ya fi sanin me zai amfane kuma zai cuce ni. Saboda haka shi da ya samu shi zai ci da. To wannan matsayi ne na tawakkali mai kyau, kuma ɓangare daraja ce ta ihsan, daga musulunci sai imani sai ihsan, wannan ba kowa ke da shi ba.
Amma kuma musulunci saboda rangwame ya san ba kwa ke da wannan darajar ba, ba kwa zai iya zuwa wannan darajar ba, sai aka ba da dama ta dawo a je a nemi magani, a sha Panadol, ka je a maka allura, ka ce a maka Nivaquine, duk babu laifi, a kama maka goshi, a maka ruƙuya, duk ya halatta. To wannan shine ƙarshen karatun za mu ɗauka a yau. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu. Ina jin lokaci bai ba ko Malam Ustazu yayi? To tambaya ko biyu ko uku, ban makara ba shi. Na wannan me irq na.